Ga jerin jihohi guda 10 na arewacin Najeriya da suka fi yawan mutane masu zuwa cirani. Yawan mutane masu zuwa cirani a wannan ƙasar daga wa'annan jihohin suke. A lamba na 10 muna da jihar Bauchi. Mutane daga jihar Bauchi, musamman samari, suna fita cirani sosai a cikin ƙasan, jihohi da dama har ma da wajen ƙasar. A lamba na 9 kuwa muna da jihar Borno. Mutane daga jihar Borno da suke fita cirani zuwa jihohi da dama ba a cewa komai, domin Allah ya yi musu yawa da yawa. A lamba na 8 muna da jihar Kebbi. Kaso 75 na samarin wannan jihar fa suna zuwa cirani sosai ba kaɗan ba, za ka same su a ƙasashen kudu da sauransu da dama. Ana a lamba na 7 muna da jihar Jigawa. Jigawa ta zo a lamba na 7 daga cikin jerin jihohi da suka fi yawan mutane masu zuwa cirani a ƙasar baki ɗaya, inda mutane daga wannan jihar da ke zuwa cirani suna da yawa sosai. A lamba na 6 kuwa muna da jihar Yobe. A wannan jihar fa akwai yawan mutane masu tafiya jihohi da dama, har ma wayansu suna barin ƙasar kama daga ƙasar Nijar da sauransu zuwa cirani sosai ba kaɗan ba. Kana a lamba na 5 muna da jihar Sokoto. Mutane da dama daga wannan jihar, musamman matasa, suna fita cirani sosai ba kaɗan ba. Masu yin noma ne, masu yin ƙwadago, ga sunan da yawa. A lamba na 4 kuwa muna da jihar Kaduna. Idan mutane ne masu zuwa cirani a arewacin Najeriya ake magana, da an zo kan jihar Kaduna ba a cewa komai, domin suna da dama sosai. A lamba na 3 kuwa muna da jihar Zamfara. Masu fita a wannan jihar zuwa aikin cirani suna da yawa sosai, da wanda suke so da wanda ba su so, dan dai bayan da suka iya dole ne su fita, suna da dama su ma sosai ba kaɗan ba. Ana a lamba na 2 muna da jihar Katsina. Katsinawa, matasan Katsinawa suna zuwa cirani sosai daga kaji su a Lagos, Port Harcourt da sauransu da dama sosai ba kaɗan ba. Ni ma ina da aboki ɗaya daga wannan jihar da yake can a birnin Lagos. Sai daga ƙarshe a lamba na 1, jihar da ta fi kowane jihohi yawan mutane masu zuwa cirani a arewacin Najeriya baki ɗaya ita ce jihar Kano. Matasa da dama daga wannan jihar fa suna zuwa cirani ba don komai ba sai don samun abin da za a ci.